Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. To yau ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Halinta Ne Sila. Kai daga ji ka san akwai labari. Wanda ni taku Maman Yasmin zan karanto muku shi. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Gagarawa, jihar Jigawa. Kasancewar wata ya nausa, domin kuwa watan Jumada Ula ya kai kimanin kwanaki 25, wanda yake daidai da watan Nuwamba shekarar miladiya. Misalin ƙarfe 2:30, dare ya tsala, duhu ya mamaye ko'ina, ba ka jin sautin komai, motsin komai, sai kukan ƙananan ƙwari da sautin busassun ganyen bishiyu da iska ke kaɗawa lokaci zuwa lokaci. A daidai wannan lokacin da muka san galibi mutane ke kwasar bacci, ni kuma har a lokacin idona tamkar an soya, babu alamar bacci a tare da idanuna sakamakon bushewar zuciya da raɗaɗin da take ji. Sai yau ta tabbatar da cewa nutsuwar zuciya da kwanciyar hankali da ƙarancin tunani suke haɗuwa su haifar da daddaɗan bacci mai cike da annashuwa. A hankali ta tashi daga kan katifar da take kwance, na nufi tagar ɗakin, ta buɗe ta, wani sanyi ya daki fuskarta, ta kalli ƙaton tsakar gidan da ba ka iya gane komai a cikinsa saboda duhu. Ta ɗaga kanta ta kalli taurari yadda suka yi wa sararin samaniya ado. Ƙudura da iko na Ubangiji na riƙe da su a sama. Ta yi ajiyar zuciya tare da kamanta rayuwarta da wannan baƙin daren mai cike da duhu da ban tsoro. A lokacin da karin maganar Bahaushe ya yi amsa amo a tsakanin ƙabilar Hausawa na cewar dauɗar gora ciki ka sha ta. Sai dai kash, zamani ya zo mana da ci gaba ta hanyar nuna mana muhimmancin lafiyarmu. Duk da ci gaban da aka samu, hakan bai hana a tauye ta ba, a shayar da ita dauɗar goron ta ƙarfin tsiya ba, wanda hakan yake cutarwa, domin kuwa ya zame mata tamkar guba, domin ya zama silar sanya mata ciwon da take ta fama da shi, ta rasa maganinsa, wanda tun yana ɓoye sai da ya fito ya yi tsiron da mutane suke yi mata tambari da shi. Haka zalika, azancin Hausawa na ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ya sami gindin zama a da yawa daga bakunan mata, sai dai ita a nata ganin ciwon ƴa mace nata ne ita kaɗai. Wataƙila ko a cikin tata rayuwar ne Allah bai sa ta yi katari da waɗanda ciwon ƴa macen yake zama nasu ba. Duk iya ƙoƙarin da ta yi wurin haɗiye yawun bakinta ta kasa, saboda bushewar da bakinta ya yi. Wani irin zafi zuciyarta ke yi mata, wanda ya haddasa numfashinta na fita cikin huci. A hankali ta furta, "Me ya rage?" Tunda a duniya cike take da rikici da tarin ƙalubale. Kowa kansa kawai ya sani, kuma kuɗinka shine mutuncinka. Tabbas tura ta kai bango. Na ɗaura aniyar fito na fito da duk waɗanda suka cutar da ni, tunda babu sani babu sabo. Dole in fasa ƙwan da warinsa ka iya sanadiyyar tarwatsewar zumunci. Idan ya so na gani, ko su ma suna iya jure ɗaɗɗake dauɗar gorar a cikinsu, kuma yadda suka yi mini. Daga nan na ƙara gaba, na ba su wuri tare da gwagwarmayar nema wa kaina mafitar rayuwa. La'asar sakaliya wata matashiyar mace ce da ba za ta gaza shekara 18 a duniya ba, zaune a ƙaton tsakar gida, tana ta ƙoƙarin tsinke waken da za ta daka ta zuba a miyar yauƙi da take yi. Cinyarta wata yarinya ce 'yar kimanin shekara 3.5 a duniya a kwance, ta saka babban ɗan yatsanta a baki tana sha, hannunta ɗaya kuma tana wasa da cibiyarta. Idan ka kalli yarinyar sau ɗaya, sai ka sake kallonta tare da son ganin daga wace ƙabilar wannan yarinya take. Baƙa ce sosai mai ƙiba, tana da ɗan goshi, sai dai yalwataccen gashin girarta ya rage fitowar goshin nata. Tana da manyan idanu farare, sai dai ƙwayar idonta brown ce maimakon baƙa. Bakinta ɗan cikul, sai dai leɓɓanta jawur tamkar an saka mata jan baki. Babban abin da zai baka mamaki bai wuce yadda take da dogon gashi baƙi wuluk ba, mai tsayin gaske, ba cukurkuɗaɗɗe irin na baƙaƙen fata ba, tamkar gashin Larabawa. Kalba aka yi mata guda biyu, amma ta sauko har cikinta. Hancinta ba shi da wani tsawon kirki saboda kumatu ya shanye su. Wai Mariya, ba za ki ajiye wannan gunsumemiyar yarinyar ki mayar da hankali ki kammala aikin nan ba? Kawai kin ɗauki ‘ya kin narka a cinya, ‘ya ba kaɗan ba, ko nauyi ba kya ji? Na ga dai ba nono za ki bata ba ko? Mariya a ranta ta ce, banda abin iya, ta yaya saniya za ta gaza da ƙahonta? A zahiri kuma cewa ta yanzu zan kammala iya. To ki ajiye ta ta shiga cikin yara ta yi wasa mana.
Wannan uwar matan ta zauna a cinya? Ke ma ki haihu ki yi mata ƙani. Kin naɗe kin ƙi haihuwa, ki yi ƙoƙari dai ki haifo wani, ko Allah ya sa a samu mai ɗan dama-dama. Wannan ‘ya muninta ya yi yawa, ko da yake can danginku ta kwaso wannan baƙin da munin. Bare-bari ai haka kuke baƙi kamar zunubin mutanen farko. Mariya ta sunkuyar da kai shiru tana jin zafin maganganun, amma ba yadda ta iya, haka ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce, Hajiya Iya kenan, jikan nan taki mamaki za ta baki idan ta tashi kawo miki siriki mai maiƙo za ta kawo wanda zai kai ki Makka. Iya ta furzar da goron bakinta ta ce, da wannan baƙin da munin? Maza na rububin farar mace, wa zai kwashi kayan muni? Ai ko wannan idon nata ya isa hana ta auruwa. Ido abin tsoro kamar ragowar maita, sai ido furi-furi kamar bururin gawayi. Sake kwanciya yarinyar ta a jikin uwarta tare da kawar da kanta gefe. Mariya ta shafa kanta ta ce, Ummina, ki tashi in haɗa abinci kar yayyenki su dawo ban gama girki ba. Ki tashi ki je ki yi wasa da su Auwalu. Noƙe kafaɗarta ta yi tana tura ɗan mitsitsin bakinta, ta sake gyara zama ta mayar da hannunta baki. Sallamar da aka yi ne ya sanya su haɗa baki wurin amsawa, sai dai ba ƙaramar razana ta yi ba da jin muryar mai sallama, don sai da ta yi wani zullo ta tashi zaune. Wani ɗan matashin saurayi ne hannunsa riƙe da wata ‘yar jaka. Iya ta ce, "Ah, Idris ka dawo?" "Eh, an gama abinci ne?" "Ina fa, tana nan tana laƙaƙai-laƙaƙai tana fama da wannan jibgegiyar yarinya, ita ba nono za ta sha ba, sai iskanci da taɓara don sangarta." Ya kalli yarinyar ya ce, "Ummi, zo mu je na sai miki biskit, ki bari anti ta gama mana girki ko?" Maƙale hannunta ta tana zazzaro ‘yan idanunta da tsoro ya bayyana ƙarara a cikinsu. "Ummi na, don Allah ki biya Idris in kammala aikin nan, kin ji?" Hawaye ya ciko mata ido tana kawar da kanta a jikin mahaifiyarta. Ya miƙa hannu zai ɗauke ta, ta fashe da kuka mai kama da na shagwaɓa, amma a zahiri na tsoro ne. Kai dalla ƙyale mata ‘yarta, dan ta samu za a ɗauke ta, ji iskancin da take. Ita shagwaɓar ma ba kyau take yi mata ba, aba ba kyan gani kamar turoso. Ta ƙarfin tsiya ya saka hannu ya ɗauke ta tana ta kuka. Mariya kuwa cikin kara da takaici ta tashi tana cewa, rigimammiya, sam ba kya girma. Ya fita da ita a kafaɗarsa, bai tsaya a ko'ina ba sai wani sashi na gidan. A ƙofar wani ɗaki da ba kowa a sashin, yanayin wurin zai nuna maka ɗakin ‘yan maza ne. Ya buɗe ɗakin ya shiga da ita, yana zuwa ya dungurar da ita a tsakar ɗakin. "Rufe min baki ko na shaƙe ki ki mutu." Cikin shashsheƙar kuka ta take ƙoƙarin danne kukan nata. Gaba ɗaya ta burkice cikin matsanancin tashin hankali. Ya bankaɗa gefen wata katifa ya ɗauko almakashi ya durƙusa a gabanta ya ce, "Kin ga wannan? Idan kika gaya wa mamanki ko?" Ta girgiza masa kai, hawaye na zuba daga idonta. Ga ƙoƙarin haɗiye kuka da take yi tamkar za ta shiɗe. "Kin faɗa ko baki faɗa ba?" Ta sake girgiza masa kai cikin razana. "Duk ranar da kika faɗa sai na gutsutsura namanki da almakashin nan. Na zuba a leda na kaiwa karen Namadi ya cinye ki. Kuma sai na saka ki a murhun da babarki take girki. Ai kin taɓa ƙonewa kin san zafin wuta ko?" Bata iya cewa komai ba sai bin sa da ido, hawaye na zuba daga idonta. Ya ajiye almakashin ya janyo ta ya fara ƙoƙarin cire ‘yar doguwar rigar jikinta. Sake fashewa ta yi da kuka har da ɗan ƙara sauti. Ai kuwa ya zare mata idanu, ya shaƙe ta, ya ɗauko almakashin ya saita tsinin a maƙoshinta. Jikinta na rawa ta yi gum da bakinta. Kamar yadda ya saba ɗauko ta ya yi mata haka, yau ma Idris ya yi mata. Sai da ya gama abin da Allah ya nufe shi da yi, sannan ya ƙyale ta, sai dai bai taɓa gangancin ƙetara ta ba. Ya ci gaba da yi mata kashedi tare da firgita ta akan idan ta faɗa sai ya saka ta a murhu ya babbake ta. Ya bar ta a nan zaune ya kintsa, sannan ya zo ya ja hannunta da ƙarfi sai da ta ji zafi, amma ba damar yin kuka. Tana tsoro kar ya babbaka ta a wuta ko ya yanka ta da almakashi. A wulaƙance da ya tafi da ita kanti ya saya mata biskit ɗin ₦20 da alewar ₦5. Ya sake fisgo hannunta ya nufo gida da ita, sai tankaɗe kanta yake yi yana masifar ta yi sauri. Ba za ki yi sauri ba, sai wani jagwab-jagwab kike kamar tsohuwar talo-talo. Tafiyarsa da tata ba ɗaya ba, musamman ita da ke da jiki. Haka ya ja ta sai dab da za su shiga gidan ya sake jaddada mata kar ta gaya wa kowa abin da ya yi mata. Ya saɓa ta a kafaɗarsa ya shiga da ita gidan. Anti Mariya, ga rigimammiyar ‘yarki nan uwar kuka. Ta karɓe min biskit amma har muka dawo kuka take saboda shegiyar ƙiuya. Oh Ummi, Allah ya shirya min ke. An girma amma ke ba kya girma, kamar ba 'yan mata ba. Gaba ɗaya Ummi hankalinta baya jikinta, a tsorace take sosai da sosai. Sai dai kasancewar ita kanta Mariya yarinya ce shekarunta 18, a zatonta kawai rigima ce, kasancewar Ummi yarinya mai azabar ƙiuya da miskilanci. A nan tsakar gida ta yasar da biskit ɗinta ta je ta rirriƙe mahaifiyarta Ana dab da sallar magariba, mahaifin Ummi ya dawo ya ɗauke ta yana juyi da ita a tsakar gida, yana faɗin, "Ummi, wa ya taɓa min ‘ya ɗaya tilo? Na ga kamar kin sha kuka, ko dai kin dake ta ne?" Ya yi magana yana kallon Mariya. "A'a wallahi, ƙiuya ce kawai, ba za ta yi wasa a cikin yara ba. Ta maƙalƙale ni, don Idris ya ɗauke ta take ta kuka." "Ki daina ƙiuyar nan don Allah, na zo miki da alewa daga kasuwa da yalo, ai kina ci ko?" Iya ta fito daga ɗakinta. "Balarabe, wannan ‘yar ka sunkuta kake shillawa sama sai ƙirjinka ya yi ciwo tukuna ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Iya, guda nawa Ummin take?" "Ajiye ta don Allah, duk a haka kuke sangarta ta, ta yi ta taɓara tana iskanci. Ya sai ka ce teba." Cikin jin nauyin mahaifiyarsa ya ajiye Ummi yana murmushin yaƙe. "Ina alewar da yalon da na ji ka ce ka zo da su? Ba ni nan a raba wa sauran yaran gida, ai ba ita kaɗai ce ‘ya ba. Nan Idris yanzu ya fita da ita ya kaso mata uban kuɗi, amma kai sai ka zo da abu ka hana sauran yara saboda ka haifi ‘yar gwal ko?" "A'a inna, ina sayowa da su suma, gani na ita ce ƙarama kuma yau kasuwar sai godiyar Allah tunda ba ranar kasuwa ba ce, ɗan kaɗan ne na zo da su ba yawa." Ya yi magana yana nuna mata ‘'yar ledar hannunsa, ta ƙaraso ta fusge ledar. "To tunda ba ciniki sai ‘yar taka ta haƙura, kai dai Balarabe kamar a kanka aka yi wahayin talauci. Kullum kasuwa ba ci gaba, kana kallon yadda ‘yan uwanka suke ƙoƙari kowa da abin arzikinsa, kai kuwa baka ajiye komai ba sai son mace da wannan mummunar yarinyar. Daɗi aure ba za ka zage ka nemi arziki ba." Shiru ya sunkuyar da kansa don ba shi da abin cewa. Mariya kuwa ta mayar da hankali wurin kwashe tuwo roba-roba. Malam Hashimu Dodo shine mijin Iya. Gidansu babban gida ne da aka yi ittifaƙin babu gidan da ya kai su yawa. Da ya yi aure ya ja nasa ɓangaren a cikin gidansu, kasancewar gidan babba ne sosai don kusan duk garin babu mai girman gidan. Kowa ya san su saboda galibi 'yan gidan manoma ne, sai masu taɓa kasuwanci suna da rufin asiri daidai gwargwado. A hankali wasu suka dinga samun rufin asiri suna watsewa daga gidan. Malam Hashimu yana sake shigar da wasu sassa nasa sashinsa. Daga baya ya auri Iya bayan matarsa ta ladan noma wato Salamatu. Malam Hashimu mutum ne mai hidimta wa iyali. A lokacin boko ba ta yi yawaita ba sai karatun allo, don haka da shi da ‘yan uwansa suna da ilimin soro. Bayan wani lokaci Salamatu ta mutu ta bar yaranta huɗu, biyu mata biyu maza. Iya ta ci gaba da riƙonsu da nata ‘ya'yan. Sai dai Iya mace ce mai shegen son abin duniya, tamkar ta yi ƙwace. Ga ta da iya fuska biyu, a waje ta nuna ta Allah ce, amma na cikin gidan su suka san gashin da suke sha. Ba 'ya'yan da aka bar mata ba, hatta facalolinta da suke cikin gidan Iya na azabtar da su gwargwadon abin hannunka da abin da kake bata, gwargwadon mutuncinka a idonta. Aka aurar da 'ya'yan Salamatu mata, ɗayan kuma Yahaya ya ce shi karatun boko yake so. Iya ta yi ta sukar abin, amma Malam Hashimu da suke kira da Baba ya ba shi goyon baya. Ƙaninsa kuma Ilyas yana zaune a nan ƙauyen amma yana taɓa kasuwanci. Nan da nan ya fara tara kuɗi, ya yi wuf ya yi aurensa, shi ma ya tare a cikin gidan. Yaran Iya su biyar, biyu mata, Shafa da Zaliha, uku maza, Sagir, Saminu, sai Bashir wato Balarabe. Duk wanda yake da kuɗi shine nata. Hatta a jikokinta bambanci take nunawa muraran. Sagir ne babba shine baban Idris da kuma Hashim, suna ce masa Magaji saboda sunan malam ne da shi. Akwai tarin 'ya'ya da jikoki a gidan. Bayan rasuwarsa Iya ita ke tafiyar da gidan saboda azabar faɗanta da iya masifa, hatta 'yan uwan malam tsoronta suke ji. Abin da ta ga dama shi take yi. Saboda Balarabe ba shi da kuɗi wato baban Ummi, duk gidan shi ne samunsa ba mai yawa ba, dan dako yake yi a kasuwa da 'yan buge-buge, don haka samun nashi galibi sai damina idan ya yi noma. Hakan ya sanya duk wata ɗawainiyar gidan ta wahala Iya ta sa matarsa Mariya ke yi, wadda asalinta 'yar Maiduguri ce, Babarbariya ce. Sun zo garin biki suka haɗu har Allah ya sanya suka yi aure. Tunda Mariya ta yi haihuwa ɗaya ta haifi yarinyarta, aka saka mata sunan mahaifiyarta wanda ya yi daidai da sunan uwar gidan malam wato Salma. Ba ta sake haihuwa ba tsawon shekaru 3 kenan. Iya ta ɗora wa yarinyar nan Ummi ƙahon zuƙa da ba'a da cin mutunci, wai ta haifi wata halitta daban da babu irinta a danginsu. Ba ita ba har yaran gidan da sauran mutanen gidan na yawan kushe halittar Ummi tare da tsokanarta. Ga shi a yi ta tanka ta saboda baƙinta da kuma ƙibarta ga kuma kalar idonta, sai dai kuma mutane na mamakin irin gashin kanta. Dan idan Mariya na gyara mata kai, ruf gashin yake rufe mata fuska tamkar na Larabawa. Allah ya albarkaci gidan Malam Hashimu da yawan yara maza a jikokinsa da 'ya'yansa, mata sam ba su da yawa, kuma Da sun tasa ake aurar da su, don haka kusan Ummi ita kaɗai ce yarinya mace ƙarama a cikinsu, sai dai hakan ya zame mata babbar barazana a rayuwarta. Yawan kyara da hantara haɗi da kushe halittar Ummi ya sanya ta zama yarinya mara karsashi ko a cikin sa'anninta, don wasu har iƙirari suke ko mayya ce saboda launin ƙwayar idonta da ta sha bamban da ta sauran yaran. Wasu lokutan Mariya duk sha'anin da za a yi na taron mutane takan iya haƙura da zuwa saboda Ummi ba ta son mutane. Abubuwan da wasu daga samarin gidan suke yi mata ne ya sanya ta sake tsorata da lamarin mutane. Ta fara ganin tamkar ita tata duniyar daban take, don ba Idris ne kaɗai yake amfani da ita wurin biyan buƙatarsa ba. Mariya ba ta taɓa fuskanta ba. Wasu lokutan har tsoron nuna wa Ummi kulawa take yi a gaban Iya, saboda yanzu za ta hau masifa da faɗa, wai tana nuna wa 'yar fari soyayya saboda ba ta da kunya. Ko yaya Ummi ta ɗan sake a cikin yara, sai su fara cin zalinta ko su dinga jan dogon gashinta ko jan kumatunta da suke tamkar donut ya jiye su, ko yi mata dariya da ihun baƙar tukunya mai ƙyalli. Takurar yara ya takure ta a gidan, a gidan ma iya sashinsu, shi ma fitowa tsakar gida idan ba tare da mamanta ba, ba ta fitowa saboda hantarar da kyarar da Iya take yi mata. Haka rayuwar gidan su Ummi ta ci gaba da garawa. Iya kullum tana cikin haba-haba da 'ya'ya da jikokin masu kawo mata abin duniya, yayin da ta tattara cin kashinta akan Balarabe da iyalansa tamkar ba ita ta haife shi ba. Ummi ta ɗan ƙara tasawa, kusan kullum sai ta tambayi babanta yaushe za a kai ta makaranta. Ganin ta ɗan tasa kuma idan tana tare da mahaifinta ko mahaifiyarta takan yi hira da su, sai dai da ta yi yunƙurin gaya musu abin da su Idris ke yi mata, sai ta kasa ta tsorata idan ta tuna suna cewa za su yanka ta. Babanta yana ba ta lokacinsa ya yi wasa da ita har da 'yar tsere a cikin tsakar gida. Da Iya ta gan shi kuwa ranar ya shiga uku da masifa da gori. Kasancewar garin sun ɗan samu ci gaba da wayewa, yanzu ana yin karatu sosai, akwai makarantu, ya sanya Balarabe ya kai Ummi makarantar gwamnati aka saka ta a ECC. Ta dinga murna ganin an saka mata sabon yunifom fari da kore, ga jakarta Baba na gode, an sanya mata sababbin littattafai, sai washe fararen haƙoranta take cike da yarinta. Tun 11:30 Mariya ta ce wa Iya.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.